Tunaninki na cewa kina ciyar da 'ya'yanki, Allah miki albarka, amma sai ki tura a siyo miki kaya ko su kawo miki kaya ki biya. Allah ya 'ya'yanki albarka, Allah kuma ya sa musu alheri, 'ya'yanmu gaba ɗaya Allah ya musu albarka, Allah ya ji kan mijinki, su kuma muna musu addu'a Allah ya gafarta mahaifinsu, kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai miji ne ya ce wa matarsa idan ya kuma dawowa gida ya tarar bata nan a bakacin aurenta, to washe gari wai sai ya dawo bata nan, to sai daina kusantar ta tsawon wata 9. Sai yanzu wai take yawo maƙota take cewa baya kula ta har ta yaji ma dai. To wai sai ya faɗa wa waliyanta cewa ai shi tsawon wata 9 nan ai ya riga ya sake ta. Shine suke tambaya wai ya iddarta.
Na farko dai, mace duk matar da mijinta ya ce mata in ta yi abu kaza a maimakon aurenta, to idan ya dawo a tabbatar, a tambaye shi a tabbatar, kana nufin ka sake ni ne? Zai ce eh, ina nufin na sake ki, kuma ga takarda shaida. Ku rinƙa yin haka, ku daina shiru. Ita ta ɗauka bai sake ta ba.
Eh, suna zaune wata 9 kawai kusantar ta ne ba yayi.
Ta ɗauka bai sake ta ba. Yawwa. To shi kuma a wajensa ya sake ta. Don haka ya sake ta, amma ita bata ɗauka ya sake ta ba. Tunda ita ce za ta yi idda, da haka za ta fara idda ne a lokacin da ta tabbatar ya sake ta. Yanzu kaga wancan wata 9 da suka wuce, ai bata tabbatar ya sake ta ba.
Eh,
Da haka babu hukunci a kanta na cewa ta yi idda. Yanzu daga lokacin da ta tabbatar ya gaya mata ko ya gaya iyaye suka gaya mata cewa ya sake ta, to daga lokacin za ta fara lissafin iddata, wallahu alam.
Wannan take cewa shekarar ta 4 da aure, ta ce amma babu wani zaman lafiya. Ta ce kuma auren soyayya suke da mijinta. Ta ce yaran su 5, to sai ya mata kishiya. Amma wai dama kishiyar ‘yar uwarsu ce, da ita zai aura ma, iyayensu suka hana shi, to amma yanzu kuma ya aure ta. To dai yanzu take neman a bata shawara, auren nasu ba zaman lafiya.
To, yawan yawan zamantakewan mata yau a gidaje ba a zaman lafiya. Ba wani abu yake kawo ba sai son zuciya, ko dai ta ɓangaren mijin ko son zuciya ta ɓangaren su matan. Na farko muna miki addu'a Allah ya zaunar da ku lafiya ke da abokiyar zamanki. Allah ya kare ku da dukkan wani abun ƙi. Allah ya kare ku da dukkan fitina. Allah ya sa muku albarka a rayuwa, ya ba ku haƙuri. Shawara ta biyu ita ce mijin ku dai da ya tara ku shi ne ya kamata ya magance wannan matsala na rashin zaman lafiyan ku. Ya tsawatar muku, ki gaya masa ya tsawatar muku. Ba daidai ba ne miji ya zuba ido ya bari mata suna faɗa a tsakaninsu ba zai gyara ba. Na uku, ke ɗin ki ji tsoron Allah, ke da kika aiko tambayar, duk abin da kika san kina yi wa abokiyar zamanki da yake hana ku zaman lafiya, sai ki daina yi. Tunda abin yana damun ki har kin aiko tambaya, to ki daina. In ba kya kula ta ne, ki rinƙa kula ta. Idan wani abu ne yake haɗa ku, ki ƙoƙari ki tseratar da kanki ko ki hana kanki aikata wannan abin da zai haɗa ku rashin jituwa. Abu na huɗu, ki dage da addu'a Allah ya zaunar da ku lafiya, saboda Allah ya riga ya jarrabe ku ya haɗa ku da miji ɗaya. Wallahu alam.
Wannan take cewa ƙawarta ce wai saura sati 2 bikinta, ta je ta yi mu'amala da tsohon saurayinta. Ta ce bayan an yi auren kawai wai sai ta fara ganin alamu na masu ciki. Sai ta je ta ɓarar da cikin. So shi ne take kokonto aurenta da mijin nata ya yi ko kuma bai yi ba. Saboda tabbas ta san ta yi wannan mu'amala kuma ta yi wannan cikin kuma ta zubar, amma tana tsoron ta faɗa wa mijinta kar ya sake ta. Shi ne take tambaya menene shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda malamai suka ce ba a yin aure da ciki. Shi yasa ai shari'a ta kawo idda. Yanzu ka duba mata ce ta yi aure na sunna, in aka sake ta ba za ta je ta yi wani aure ba sai ta yi me?
Idda.
Sai ta yi idda. Iddan nan yana nuna mahaifarta ta tsarkaka, ba komai a cikin cikinta, sai ta je ta yi aure. Don a nuna mana rashin halaccin a yi aure da ciki. Da lokacin da kike je kike lalata da saurayinki, Tsohon saurayinki, to sai ki ƙoƙari ki ɗage ɗaurin auren ko ki san wani abu da za ki kawo, sai kin tabbatar kin yi istibra'i jini ɗaya. To ko da ke ta ce sati 2 ne kafin lokacin. To kin shiga gidan miji da ciki, auren babu, sai dai a sake aure. Sai ki je ki san yadda za ki yi. Daman ko baki gaya masa ba ma ai ke sakakkiya ce ai. Dan haka ba a aure da ciki. Ki ce ki san yadda za ki, ba kya tsoron Allah, Allah shiryar da ki. Wannan sai yake nuna mana wani abu da yake faruwa yau. Cin amana, cin amana da 'yan mata suke yi wa mazaje a yau. Wallahi malam, duk wanda zai aure ya dage da addu'a da roƙon Allah, Allah ya kare shi, kar ya je faɗa cikin abin da samari suke cewa jagwal.
Gaskiya.
Yanzu wannan ka duba iya rashin mutunci ai kenan.
Wallahi.
An saka ranar aurenta Sati 2 ta je ta kwanta da tsohon saurayinta kuma ya mace ciki.
Saura sati 2.
Kuma ta ɗauko cikin ta kawo gidan wannan mutumin. Kuma yanzu ana mana fata ana so mu tabbatar shikenan.
Gaskiya.
Ai akwai zalunci, ai an zalunci mutumin nan. Ki zo ki sa shi ya ta renon ɗansa, ɗan da ba nasa ba. Kin shiga uku, kya san yadda zaki ki je ki. Waraka shine ki je ki gaya masa, ki zauna sai kin jira cikin nan kin haifa, ki mayar wa tsohon saurayin naki.
Ta zubar. Ta zubar.
Ai ta zubar da shi?
Ta zubar.
Allah ya sauwaƙe. Sai kin gaya masa ai dole. Bayan an ɗaura auren da ciki.
Gaskiya.
An ɗaura auren da ciki, wannan wani abu ne daban. Ba a ɗaura aure da cikin wani shine amsar, ba a ɗaura aure da cikin wani. Dole sai ya zama lafiya lafiya. Sai ku je ku sake sabon ɗaurin aure. Ni shine iya fatawar da na gamsu da ita zan iya bayarwa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana tashi sallar dare, to sai ta ware Asabar da Lahadi ba ta wannan tashin, ko tana hutawa ne? Shine take tambaya hakan babu laifi? Sannan take cewa idan tana tasbihi, idan ta tashi, in tana cikin tasbihi haka, wai sai ta kunna wa'azi saboda gudun shiga tunani. Shine ke tambaya babu laifi hakan shi ma?
To na farko dai shine manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qall. Aikin da Allah ya fi so wanda aka dawwama ana yi. In an ce dawwama ba a fashi. In kina so ki aikin da Allah yake so ko ya fi so, to ba a fashi. Ta je ki fashi wata Asabar da Ladin Litinin kuma ki mutu. Ai tunda Allah ya baki dama kina iya tashi ki sallar dare, to ine miki albishir, kin samu babban rabo a nan duniya, Allah kuma ya cika miki a lahira. Ki ci gaba da yi, ba daidai ba ne ki rinka wani fashin wani Asabar da Ladi, ya kace wani weekend. Ki ci gaba da yi kullum. Sannan kuma kina zikiri ki kunna wa'azi, shi ma ba daidai ba ne. Zikirin za ki ji ko ki bi, ko wa'azin za ki bi ko ki ji. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai taɓa sa wa mutum zuciya biyu ba, dole abu ɗaya ne. Idan kina zikirin nan ko kana zikiri, mutum zai mai da hankalinsa ne da kalmomin da yake faɗa a cikin zikirin don su ƙara mai tasiri da kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In tasbihi ne kake, ka rinka tuna wannan tasbihin. Idan hamdala ne, ka rinka tuna wannan hamdalan ma'anarta. In salatin annabi ne, ka rinka tunawa. To ya za ka zo kana zikiri kuma ka kunna wa'azi kana ji? Abu biyu kenan a lokaci guda, nan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma ba wani matsala in kin zo yin tasbihin ki lokacin idon ki a farke, in bacci ya ɗauke ki baccin ki shikenan, Allah ya kawo lokacin da babu baccin sai a yi. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa wace shawara za a ba ta, mijinta ne ya ƙara aure amma wacce aka aura ɗin bata tare ba. Ta ce tunda aka yi auren yanzu kullum baya dawowa da wuri.
Amma da dai gaskiya yana dawowa da wuri, shine take neman shawara a wajen malam ya za ta yi.
To ko yana tafiya can ne inda tunda an ɗaura aure?
Gaskiya da alama.
Tunda kaga ta yi tambaya tana zargi ne.
Gaskiya.
To kin shiga garari, Allah dai sauwaƙe. Na farko dai muna rarrashinki, muna miki addu'a, mijinki ya ƙara miki abokiyar zama. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah kuma ya rage miki zazzafan kishi. Idan kina so ki fita daga shakka da damuwa, ki ritsa shi, ki tambaye shi, ki ce da shi, mai gida, da kafin ka yi aure kana dawowa da wuri, yanzu kuma da ka yi auren nan duk da matar bata tare ba, baka dawowa da wuri. Da Allah ko za ka sanar da ni ina kake zuwa? Saboda ina shiga damuwa idan lokacin dawowanka yayi baka dawo ba. Ka yi haƙuri ka gaya min inda kake zuwa. In yayi shahada ya gaya miki gurin amaryarsa yake zuwa, sai ki ce masa to an fara rabon kwana ne kafin ta shigo? Sai ka ɗauki, in ka fara rabon kwana to ka ɗaukan mata kwana biyun ta kwana biyu kuma ka dawo. Idan ba a fara rabon kwana ba to yana zaluntar ki matuƙar wurin ta yake tafiya. Ya halatta ya je wurin ta kwana biyu, ya zo wajen ki kwana biyu. Duka duka a dunƙule, duk macen da mijinta ya ƙara mata kishiya, ina mata wasiya da ta zama mai haƙuri, dan wallahi sai kin ga abin da ranki baya so. Wannan mazan wannan zamani dai kam sai dai haƙuri. Zan maimaita, duk matar da Allah ya jarrabe ta mijinta ya ƙara mata abokiyar zama, ya mata kishiya, to ta shiga makarantar haƙuri, ta rufe ido. Dole ne wata rana sai kin ga abin da ba kya so. Kuma dole namiji sai ya yi ɗokin amaryarsa. Kamar yadda in mutum ya sai mota sabuwa yana ɗokin ta kullum, in mutum ya yi riga sabuwa yana ɗokin rigar nan, to dole wannan mijin naki sai kin ga wani rauninsa, wani ɗokinsa akan wannan amarya sabuwa da ya auro. Ki rufe ido kawai, ki gani ba ki gani ba, ki kai zuciya, ki ba shekara ɗaya shekara biyu, insha Allahu wataƙila gwamnatin za ta dawo hannunki. Allah ba ki haƙuri, Allah kwantar miki da zuciya, Allah sa mijinki ya dawo gida ya rinƙa zuwa da wuri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so malam ya ja hankali akan masu irin wannan ɗabi'a. Ta ce uba ne sai ya zauna a gida daga shi sai ƙaramin wando, kuma duk jikin shi a waje, kuma ya ce wa budurwa ‘yarsa wai ta zo ta danna masa ƙafa, ko kuma ya fito daga wanka daga shi sai tawul ya sa yarinya aiki ko wani abu makamancin haka. Idan matar ta yi masa nasiha sai ya ce wai tana fassara shi da wani abu.
Wannan wai rubutuwa aka yi?
Gata a karan gata sosai ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah sauƙi. Wannan kuskure ne ko da ubanta ne. Ko da ubanta ne ai bai halatta ta ga tsiraicinsa ba. Yanzu in ban da rashin kishi da gajeren tunani ba, mutum ya zo ya fidda tsiraicinsa ‘yarsa budurwa ya kira tana masa wani abu. Wannan to da ya za a ba za a fassara ka ba. Ga uwarta, ya kira uwarta mana ta yi masa A ɗaki, a mutunce.
a ɗaki.
Amma ya zo ya kira ‘yarsa budurwa, ita za ta rinƙa zuwa tana masa matsa?
Massage.
Tana masa massage? Kar ku ƙyale shi, kar ku yadda da wannan, ku yaƙi wannan tunanin kuma ku yi faɗa da wannan tsari nasa. Na farko yarinyar idan ya kira ta ta ga babu sutura ta ce ta ƙi zuwa. Idan uban ya kira ta baya cikin sutura yana cikin tsiraici, in ya kira ta ta ƙi zuwa. Me yasa na ce ta ƙi zuwa? Ba ina goyon bayan ta saɓa ubanta ba. Dan idan ta je kuma za ta saɓa wa Allah. To kar ta saɓa wa Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a da'a ga wani wajen wato wani mahaluki wajen saɓa wa Allah.
A lokacin da wannan 'yarsa budurwa za ta je ta tarar da shi da gajeren wando ko daga shi sai ɗan tawul ya ɗan naɗe jikinsa, ai dole akwai tsirancinsa a waje, to bai halatta ta gan shi ba. To shi yasa bai halatta ta je ban ya kira ta. Ballantana uwa uba ya zo ya miƙe jiki, wai ya zo ta rinka lallatsa shi tana taɓa shi. Wannan shakkiyanci ne kawai ko kuma jahilci.
Gaskiya ne.
Wannan jahilci ne. Ke uwar karki bari, ki hana yar. Idan an yi magana yarinyar ta ce mama ne ta hana ni, in ya so a je a yi rikici ke da ke. Wanda in rikici da uwar, ko ita uwar ta zo ta yi masa. Uwar a maimakon yar ta yi, uwar ta zo ta yi masa. Mu ga zai ce a'a bana son naki, na wancan nake so. Wato irin waɗannan maganganu, injiniya, wallahi suna bani mamaki wato a cikin irin wannan al'umma. Yanzu wannan mutum daidai ne wannan abin da mutumin ya yi? Ka yi tsiraici ka zo ka kira ‘yarka budurwa tana maka masaji?
Kuma da shiga mara kyau.
Kuma da shiga mara kyau? Kar a goyi bayan wannan barnar, musamman a irin wannan zamani wanda yake akwai rashin aminci. Allah kiyaye mu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta sa ƙanwarta ta karɓo mata canjin kuɗi amma bashi. To da ƙanwata ta karɓo kuɗin bashi, bayan wani lokaci sai ta bata ta mayar. To ashe ya ƙanwata ta bata mayar ba, sai ta ajiye kuɗin. So kuma sai ta rasu. To amma ita ta ga inda aka ajiye kuɗin ba a mayar ba. Wai sai ta ɗauki kuɗin. Sai ta je ta samu wanda aka ciyo bashin a wajen shi, aka ce wancan ana bin ka bashi, sai ta ce ai, sai ya ce shi kuma ai kuma ana bin shi ya yafe. To shine take tambaya wannan kuɗin da ta ajiye da ta ɗauke nata ne ko kuma ya shiga gado?
To ai asalin kuɗin ba na mamaciyar ba ne.
Ba na mamaciyar ba ne, dama bashi aka sa ta ta ciyo.
Bashi aka sa ta ciwo.
Eh, kuma bata mayar ba.
Kuma bata mayar ba.
Yawwa, amma kuma ya ce ya yafe. Ita kuma to wannan asalin ita wacce ta bata kuɗin.
To amma bashin da ta ciyo da sunanta ne ta ci bashin?
Da sunanta ne.
Ta kawo wa can.
Sister ɗinta, eh.
To ai ba ita ta buƙaci kuɗin ba.
Ba ita ba ce.
Kenan kuɗin da aka bayar da ta karɓo bashi ta ba wa wata ne.
Eh, haka ne.
Don ta yi amfani da shi.
Eh, amma ita ta ci bashi.
Yawwa, ita kuma aka dawo da shi sai ta cinye bashin.
Eh.
Ba ta cinye ba. Ta ajiye tana niyyar ta cinye, ba ta mayar ba.
A tana niyyar ta mayar, ba ta mayar ba amma Ta rasu.
Ba ta mayar ba. To sai aka ce an yafe wannan Kuɗi.
Yawwa. kuɗi.
To kuɗi dai na waccar wanda ta ci bashin ne, ba na mamaciyar ba ce.
Okay.
Ba na wanda ta mutum ba ne.
Okay.
Saboda ai lokacin da ta je ta karɓi kuɗin ba da niyyar ita za ta ci kuɗin ta karɓa ba. Innamal a'malu binniyat. Ta karɓi kuɗin ne da niyyar ta kai wa wata ta ci mata bashi.
Ta ma cin ai biya wajen biyan ne.
Yawwa. To kuma da aka ce an yafe bashin, to kenan an yafe wanda ya ci me?
Bashin.
Wanda aka ba wa bashi ya ci. Da haka kuɗin baya cikin gado, kuɗin yana cikin wato wanda ta karɓi bashin Ta farkon.
Ta farko.
Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne yayi wa wasu hanyar samun alkhairi ba tare da waɗannan mutanen sun sani ba.
Na'am.
To sai da alherin ya zo a gare shi, to shi kuma sai ya shiga wata matsala ta kuɗi. Sai ya ɗebi kuɗin ya ɗan yi amfani da su ba duka ba. Sai daga baya ya ba su ragowar kuɗin. Shi ne yake tambaya wai abin ya zama hakki ne a kansa, dole sai ya biya su wannan ragowar kuɗin da ya ɗiba? Duk da dai taimako ya nemo?
Da ya je neman taimakon, ai kaga da sunan wasu ya je.
Eh, amma ba su sani ba, bai faɗa musu ba.
Ban sani ba, na'am.
Eh.
To su da suka ba da taimakon da sunan wasu suka bayar, ai ba da sunan shi ba ko?
Ba da sunan shi ba.
Yawwa. Da haka kuɗi ai kaga ba nasa ba ne.
Ba nasa ba ne.
Ya dai aikin alheri ne, Allah saka mai da alheri. To sai buƙata ta kama shi, Sai ya yi amfani da wannan kuɗi. To ko ba daɗe ko ba jima zai biya wannan kuɗi. Sai dai in ya yi amfani da wannan kuɗin ne ta hanyar yi wa wasu alheri. Kuma dama ai bai gaya musu waɗancan. Kaga dai ba shi ya ci ba. Ka fahimce ni?
Na gane.
Wallahu alam.
Wannan take cewa suna cikin damuwa ita da saurayinta, suna son junansu amma iyayensa sun ƙi amincewa su nema masa aurenta. Don Allah a taimaka mata da addu'a da kuma shawara.
To, Allah ya daidaita ku idan aurenku alheri ne, Allah kuma ya kawo muku sauƙin al'amarin. Abu na biyu, shawara. Duk auren da aka ce iyaye ba sa son sa, ina ba da shawara ga ma'auratan nan su haƙura da auren nan. Saboda bakin iyaye, sannan kuma iyaye ana buƙatar albarkarsu da sa hannunsu a cikin abubuwa. Duk da ba sharaɗi ba ne idan ɗanka zai yi aure ko ɗiyarki za ta yi aure sai irin matar da kike so ko kake so. Iyakaci ka ba mutum shawara ne. Kuma shari'a bata ce dole dole yadda kake so ko ɗan da kake so shine zai aure ɗanka ba. A'a, ɗan da take so ne ko kuma matar da yake so. Amma dai iyaye suna ba da shawara. To sai aka wayi gari yaro ya je ya rikito aure, iyayensa suka hango wani abun da bai hango ba suka ce ba sa so. A shawara ya haƙura da wannan aure shine ya fi alheri a gare shi, ko ta haƙura da wannan aure shine ya fi alheri a gare ta. Kwanan nan wata ta min fatawa cewa ita fa tana son saurayinta, shi ma kuma yana son ta, amma iyayenta gaba ɗaya ba sa son saurayin, ‘yan uwanta ma ba sa son saurayin, amma fa ita gaskiya tana son saurayinta. Zai iya yiwuwa kina son saurayin kuma a wayi gari naki iyayen ba sa son sa. Wala Allah sun hango wani abin da baki hango ba, ko sun san wani abin da baki sani ba, ko a zuri'ar saurayin, ko a ɗabi'ar saurayin, ko a halin saurayin. Ina ba wa 'yan mata shawara, ku daina jayayya da iyayenku lokacin da suka ba ku shawaran ga wanda za ku aura. Ina ba wa 'yan mata shawara da masu aure, mazansu da matansu, ku daina faɗa da iyayenku akan matan da kuke so ku aura. Idan Allah ya jarabe ka da uba da ya tibiri, ko Allah ya jarabe ki da uwa da ta tibiri, ta ce ba ta yadda da wannan auren ba, ba ta so, to a haƙura da auren a nemi wata, a yi addu'a shi ne fi alheri akan a je a yi auren nan alhali mahaifiyarka tana kallon yarinya na ba ta son ganinta. Ko ke ki je ki auri mijin da ubanki baya so ya haɗa ido da shi. Kar ku yi wannan, kar ku yi wannan, kar ku yi wannan. Ana iya ɓatawa da miji a rabu, yana iya sakinki, yana iya koranki, yana iya sallamanki. Mijin wannan zamani har duka yake da zagi. Zai iya tona miki asiri bayan lokacin kin tozarta ya kore ki daga gidan shi, alhali kin saba wa iyayenki. Da wani fuska za ki zo ki ga iyayenki. Duk da cewa wala Allah ana samun son zuciya wani lokacin iyayen, amma iyaye lamarinsu yana da girma gaskiya. Dole sai an yi taka tsantsan an kiyaye. Allah ya mana afuwa. Shawara ta kenan gare ki yar uwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin sauraro ko karanta ƙagaggen labari, ma'ana Nobel kenan?
Duk maganar da ba haka take ba sai wani ya faɗe ta, to yayi ƙarya ai. Haramun ne a ji ƙarya. Duk abin da ba haka yake ba sai aka ƙirƙire shi aka faɗa wa mutane don a sa su dariya ko a sa su nishaɗi, wannan abin dai sunansa dai ƙarya. Da bai halatta mutum ya karanta ƙarya ko ya imani da ƙarya ko ya yarda da ƙarya ko ya saurari ƙarya ba.
Ya je ya nemi abin da zai karanta wanda zai masa amfani. Wallahu alam, fahimta ta kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa akan hijabi ne, wai mutane suna cin mutuncinta in ta sa hijabi, kuma suna ce mata wai ƙauyanci ne ta daina sawa. Ta ce da inda take zaune da wajen aikinta. Ta ce kuma ita tana son hijabin nan, shine take cewa malam dan Allah ya bata shawara. Wace amsa ya dace ta dinga basu, saboda ba ta jin daɗi har ba ta son ma shiga cikin waɗannan mutane.
Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Kina son hijabi, Allah yana son hijabi, kina son hijabi, Annabi Muhammad yana son hijabi. Kina son hijabi, sifar matan manzon Allah ne saka hijabi da matan kirki gaba ɗaya. Alqur'ani ne umarni, doka ce ta Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Qur'ani ne Allah ya magana wa annabi da kanshi. Yace ya gaya wa 'ya'yansa mata, ya gaya wa matan shi, ya gaya matan mu'mini su saka hijabi yayi ƙasa ƙasa. Wannan shi yafi kusa a gane su, bara a cutar da su ba. Yar uwata, aikin ki aiki ne na ƙwarai, aiki ne na daidai. Kin bi umarnin Allah, kin bi dokar Allah, Allah ya albarkace ki. Shikenan dan wani baya so sai ki daina? Shikenan dan wasu suna cin mutuncin ki sai ki daina? Su fa saba wa Allah suka yi, su fa keta dokar Ubangiji suka yi, suke miki izgilanci, wanda wannan izgilanci zai iya kai su ga kafirci, kuma sai ki biye su. Kina jin idan kin daina sa hijabin za su daina tsangwaman ki ne? Duk wacce take sa hijabi saboda ana cewa ita ba ƙauya ne, kina jin idan kika daina saka hijabin ba za su ce ke ba ƙauya ba ce? Ai abun ƙauyanci yana nan da yawa, 'yan birni nawa suke ƙauyanci? To sai kai abu na addini sai aka ce ma kayi ƙauyanci, sai ki ce madalla da irin wannan ƙauyanci, muna so mu mutu akan wannan ƙauyanci. Don haka muna ba da shawara kuma muna kira gare ki, ki ci gaba da kulawa. Lallai ki ci gaba da kulawa, ki ci gaba da yin hijabinki, ki daina biye ra'ayinsu, kuma kar ki damu da izgilancin da suke miki. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu gaya musu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke izgilanci? Hijabi ayar Allah ne, umarnin Allah ne, umarnin manzon Allah ne. Allah ce kar ku ba da hanzari kuma kafirce. Wanda yake izgilanci wa abu na addini kafirci ne. Mace ta sa hijabi kai mata izgilanci kafirci ne. Mutum ya tsaye da gemu kai mai izgilanci kafirci ne. Mutum ya saka sutura ko ya dangala wandonsa kana yi masa dariya kafirci ne. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce ko an dare ka ku bayar kun kafirce ba imanin. Da ki je ki ci gaba da sa hijabin ki. Yanzu matar da ba ta sa hijabi ita ce ba ƙauyiya ba gidajiya. Ƙwarai kuwa, in baki sani ba, in a garin ku ba haka bane, mu a Kano haka ne. Wanda ba ta sa hijabi ba gidajiyar mace kenan. Mai sa hijabi ita ce wayayya, ita ce mai mutunci, ita ce mai kamala, mai mutunci a idan mutane, mai mutunci a idan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so a yi wa mazan Hausawa, ta ce jan kunne akan su daina shiga gurin mata a lokacin da ake biki da sunan wai su abokan ango ne. Hakan yana faruwa lokacin aure, musamman in an ɗaura sai a ce za a je gidan su amarya. Sai ka ga ango sun yi zuga da abokan shi su wajen 20 ko 40 ma su je su shiga gidan mutane. Shine
Ai muku nasiha kenan.
To amana.
Ni ka san ba Fulatani ne ni ai.
Ni ba Bahaushe ba ne, min kam mi Fullo ai, mi ɗon bolwa Fulfulde, mi waawi Fulfulde masin. Ba sai mazan Hausawa ne suke shiga gidan aure ba, mazan Fulanin ma suna zuwa. Mazan Fulanin ma suna zuwa. Wannan al'ada ce ta gargajiya, a ɗabi'a ce wacce take ba ta da kyau. Wai idan miji ya yi aure a je a raka shi gidan su amarya, a tara mata, balagaggun mata, ba hijabi, ba suturar arziki, samari su shiga cikin gida su yi ta kallon mata an zo biki. Haram ne. Ba zuwan ne haram ba kai tsaye, kallon matan da ake shi ne haram. Amma inda samarin nan za su shiga, kowa ya rufe idonsa, a yi musu faɗan da za a yi musu, ya yi daidai. Idan kuma samarin nan za su shiga, kowa ta sa hijabinta ta lulluɓe jikinta, a gaisa, a yi raha da zumunci, wannan ba laifi. Amma mata sun ciccire hijabansu suna cin abinci ko sun yi wani zama na banza, in dai ka shiga gidan yini, irin zaman da mata suke, abun bai da daɗin gani. Sai a samu wasu balagaggu wai abokanan ango su rako ango, su yi ta kalle 'yan matan mutane, su yi ta kalle mata na aure. To wannan kallace-kallacen matan da suke yi shine ya zama abun ya zama haram. Ana ce da shi buɗan kai. Haka ake cewa. Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gyara. Ke kuma da kika aiko tambaya a gaya wa matan mazan Hausawa su daina shiga wurin mata, to waye kai ki gidan bikin da ake zuwa ana kallon mata? Sai ki daina zuwa. Kuma duk mace idan an zo maza za su shiga wurin, ta gudu ta shiga ɗaki ta ɓuya, ko ta ɗauko hijabi ta lulluɓe jikinta. Allah dai ya gyara, Allah ya sauke kawai, Allah ya gyara.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mijinta ya ce bai yarda da ta yi sallar dare ba ko kuma azumin nafila a ranar da yake ɗakinta, ya halatta ta yi masa biyayya?
Eh, za ta yi masa biyayya. Ai sallar daren sunna ne, amma bin mijinta ta yi masa ɗa'a akan buƙatarsa ta ɗa namiji dole ne. Ma'ana in ya buƙace ta, ko kuma in ta tada sallar nan zai iya buƙatar ta, buƙata ta ɗa namiji ga matarsa, dole ne ta yi wa mijin biyayya. Ko azumi ma manzon Allah ya ce kada wata mace sallallahu alaihi wasallama ta ɗauki azumi mijinta yana nan, wa zawjuha shahidun, illa bi iznihi, sai dai in ya mata izini. Me yasa aka ce kar ta ɗauki azumin nafila sai da yarda kuma da izinin miji? Saboda a ba wa miji dama ya biya buƙatarsa. To haka da daddare in ya buƙace ta, yana da buƙatar ta, tunda ta ce ranar girki. To namiji iya tsawon dare tun daga kwanciya har zuwa alfijir, kai har gari ma ya waye, koyaushe yana iya neman matarsa koyaushe. To idan mai iya buƙatar matarsa ne sai ya ce kar ta yi sallah saboda zai buƙace ta, to ta mai da'a a lokacin, wannan shine wajibi a kanta, ba sallan ba. Amma in baccinsa yake sha, yana sharar baccinsa, kuma ta san ga lokacin da yake alaƙa da ita, haka kurin baya so a yi sallah shi a gidansa, to kar ta yi mai da'a, ta tashi ta yi sallarta. Sai ki ce masa in ka buƙace ni dan na ƙararrawa kawai.
Za ta yi sallama kenan.
Eh, sai ta sallame a lokacin ta je ta biya mai buƙata. Eh, abin da ya kamata, saboda akwai wato wani abun ne dole sai ana sara ana duban bakin gatari. Yanzu wani wallahi malam idan shaki ne zai iya hana ta yi sallan kwata-kwata.
Haka kawai.
Kuma ba buƙatar ta yake ba. Wata ta faɗa min ai ta ce haka kawai ne yake hanawa. Wai ai addu'a nake masa, yana so zai ƙara aure, ina masa addu'a wai Allah ya lalata abun. To sallan ma ba za ki ba, annabi ya ce sai mun ga dama ai sallah. To kaga wannan ai son zuciya ne ai. Allah ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙanwar mijinta ce, Aka samu saɓani, aka dai kama mijin nasa, mijinta, aka ɗaure shi a gidan yari wajen wata 6. So daga baya wanda ya kai shin sai yake cewa a bashi 20,000 ya yafe masa sauran bashin da a sake shi. To ita kuma matar tasa sai ta ji labari akwai wani mutum da yake taimako, sai ta je wajensa ta ce ya taimaka mata, sai ya ce zai bata 30,000 amma da sharaɗin zai lalata da ita.
La ilaha illallah.
Sai ta ce Sai ta ƙi yadda, sai bayan kwana 3 kawai sai ta yadda ta koma.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Eh, wannan lalatar da ita kuma ya hana ta kuɗin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kuma ashe ciki ya shiga.
A'udhu billahi.
Aka je asibiti daga baya sai aka ga ciki har wata 2.
A'udhu billahi.
To shi kuma mijinta wajen wata 6 ma yana gidan yari. So sai ɗan uwanta wai soja ne ya tsoratar da ita dai ta faɗi gaskiya, da aka faɗa wa mijin sai ya ce a zubar da cikin a rufa matarsa asiri. Shine wai abin da ake tambaya, akwai aure a tsakaninsu? Auren yana nan ko?
To, wannan dai tambaya dai wa'azi ce kawai.
Kuma dai
Ya kamata a fashin baki a kanta. Mace tana cikin mijinta an ɗaure shi akan kuɗin tara bai kai ya kawo ba, ta je neman taimako. Mai ba da taimakon ya neme ta. Wannan sai yake nuna mana cewa kenan akwai wasu mutanen da suna ba wa mutane taimako ko suna ba wa mata taimako amma kuma suna lalata su. Sai ku bi hankali. Mata iyayen kwaɗayi, raɓe raɓe raɓe, bini bini, mun tafi gida Alhaji wani yana raba taimako. To kin ji wata 'yar uwarki ta je neman taimakon, ya tabbas yana ba da taimakon, amma ya ce zai ba da taimako amma sai ta ba da mutuncinta. To sai ku kula da shegen yawon neman sadaka da biye-biye da raɓe-raɓe, wata rana wani zai nemi mutuncinki. Abu na biyu, wannan mata tana da tausayi ƙwarai. Mai gidanta aka ɗaure, aka latsa ta ta ba da mutuncinta don a fitar da shi, ta ce a'a. Daga baya kuma ta sake dawowa ta ce ta yadda ɗin ta ba da mutuncin don a fito mata da mijinta. Allahu akbar. Ta yi kuskure, ba daidai ta yi ba. Bai kamata ta je ta aikata haram don a fitar da mijinta daga kurkukun duniya ba. Na ce kurkukun duniya ai ba mai tabbata. Mai gina kurkukun ma zai mutu, wanda ya daure shi ma zai mutu. Bai kamata ba ki je ki ba da mutuncin ki don ki kwato mijinki. Kin yi kuskure. To abun baƙin ciki shine, abun baƙin ciki shine ta je ta ba da mutuncin, an yi lalatan da ita kuma ba a biya mata buƙatar tata ba.
Kuma ciki ya shiga.
Kuma ciki ya shiga. Ciki ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wajen gyaran gida an rasa ido kenan. Ta aikata haram, ta aikata laifi. Ta aikata haram, ta aikata laifi. To an je an zubar da ciki. Shikenan. Shi ko mai gidan shi ma mai mutunci mai tausayi. Ka duba yadda ya haƙuri, bai sallame ta ba. Yace zai rufa mata asiri. Allah musu albarka dukansu. Wacce ta yi kuskure, Allah mata albarka. Shi ma wannan ɗin ya yi kuskure, Allah masa albarka. To amma ya fifita janibin a rufa masa asiri. Ya zubar da ciki. Sai a je a yi istighfari, a je a tuba, kuma aure yana nan daram da ƙam. Dan mace ta je ta yi zina tana gidan miji ba yana nufin aure ya mutu bane, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a yi jan hankali akan mata masu tozarta mazajensu da saɓani ya haɗa su, duk irin alherin da suke musu sai su butulce musu. Take cewa ko abu ya same su sai su ce ai bai ga komai ba ma. Wai har ta kai wani shaƙiƙin sa ya mutu, abin da take bada labari ya zo ya faɗa mata, sai ta ce wai saura shi insha Allah.
La ilaha illallah.
Wai shine ake tambaya ya halatta a zauna da irin wannan matar?
A'a, a'a, ai wannan gaskiya ba aure ne na musulunci ba, wannan ba ta son sa gaskiya. Irin mutane ne ina jin yan makale mata ɗin nan. Ka je ka auro macen da bata damu da kai ba, bata son ka. Tana nufin ka da sharri ko yaushe.
Zama da wannan mata ya kamata tuntune ya sallame tunda bai zai iya gyara ta ba. Matar da take nufin ka da sharri, matar da take nufin ka da bala'i, ita ce zaka ci gaba da zama da ita a haka? Ka sallame ta kawai tun kafin ta kai ka lahira. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe.
Amin. Wannan take cewa wai sallar nafila da ake bayan sallar asuba idan rana ta fito daidai wani lokaci ya kamata a yi? Sannan wani lokaci sallar walha take farawa kuma da kuma ƙarshen lokacinta?
Sallolin guda biyu ne, mun yi bayani a karatu a baya. Akwai salatu shuruq, ita ce sallar fitowar rana. Ita da tana farawa ne daga an yi asuba, rana tana fitowa, an ga rana ta fito, shikenan sai a je a sallah raka'a biyu, sai a sallah raka'a Biyu.
biyu.
Wannan salatu shuruq. Salatu duha kuma Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, yana bayani salatul awwabin hina tarmidul fisal, sallar walaha, sallar masu koma ga Allah shine lokacin da 'ya'yan maruƙa, 'ya'yan maraƙi, ɗan maraƙi na saniya, ƙasa ta ɗan yi zafi, in ya taka ƙasa yana ɗaga ƙafarsa. Da haka ita kamar sallar walaha tana farawa kamar daga irin ƙarfe 10, kaga rana ta fara zafi kaɗan, har zuwa 11, zuwa 11:30, duk lokacin walaha ne. Ƙarfe 9 ma ana iya fara walaha. Dan wannan lokaci ɗin, wallahu alam. Na'am.
Wannan yake cewa ya tafi NYSC camp, ma'ana inda masu bautar ƙasa, ya je bautar ƙasa ne inda ake zama a kwana 21 nan. Ya ce wata jiha suka je daga da ɗan nisa dai jihar, ya ce kwanansa 21 amma duka ƙasa da suka yi. Shi ne ke tambaya hakan ya yi daidai ko kuma sun yi laifi?
Ya halatta, babu laifi mutum ya ƙasaru fiye da kwana 4 kamar yadda malamai suka ba da fatawa. Daidai ne, ba kuskure suka yi ba, wallahu alam.
Wannan take cewa ta rubuto tambaya an amsa mata, ta ji an ce idan mutum ya yanke farce ko gashi yana da kyau ya binne. Sai take cewa a inda take ita ba ƙasa ma gaskiya a wajen, kuma in ma aka zo kana binnewa za ka zama abin kallo. Shine take cewa za a iya yin flushing, za a iya tura shi ta ruwa kenan ta banɗaki?
Za a iya tura shi tunda ai ƙazanta ce gaba ɗaya, kuma dama abin da ake turawa ma a ruwan ƙazanta ne, duka sunan su ƙazanta ne, dai wancan najasa ne, wannan ba najasa ba ne. Sannan kuma dai ƙarshen sa in ya je ai ƙasan zai shiga, wallahu alam.
Wannan take cewa ta kasance wai tana jin tusa rihi, so idan ta yi alwala, idan ta sake alwalan ma sai ta sake ji har sai ta idar da sallah, sannan sai wani lokaci, sai wata lokacin sallah. Shine take tambaya menene matsalar. Sannan kuma tambayar ta biyu take cewa ake sallah a zaune.
To wannan dai ina jin akwai wanda ake cewa sassarriha, mai larurar tusa, mai basir. Akwai wanda mutum yana zaune kawai sai ka je yana sakin tusa. Wannan ba lafiya. Wannan tusar ba ta karya alwala. Duk wanda yake da larurar tusa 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 yana ta fitar da ita akai akai ba da control ba, ba da ikonsa ba, kuma baya iya matse ta, kuma ta zama akai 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 ta zama al'ada, to wannan ba laifi ba ne, zai iya yin sallarsa haka kuma ba ta karya alwala. Da salsal rih da salsal baul, duka waɗannan masu matsalar baya hana su ci gaba da ibadarsu, su ci gaba da sallarsu, a wannan ba laifi ba ne. Ya ake sallah a zaune? Mutum yana zama ya naɗe ƙafafuwansa ya shigar da ɗaya cikin ɗaya har ɗaya kenan. Haka aka rawaito annabi yana sallah, sai ya ruku'i yana zaune, ya yi sujjada ma, sujjada tafi ruku'in sunkuyawa ƙasa. Ruku'i a zaune ɗin, sujjadar ma iya zaune. Haka annabi ya koyar sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu alam.
Wannan take cewa al'adarta ta saba tana yin kwana 7, to amma kwana 3 ne yake zuba sosai. Idan ya kwana 3 yana zuba sosai ya tsaya, sai kwana 2 kwata-kwata bai zo ba. Amma tana yin wanka a wannan kwana biyun, ba ta yin awa 2 da wankan nan sai jinin ya ƙara dawowa.
Amma an ba ta yi wannan wankan ba, to zai kai har kwana 7. Shine take tambaya, ƙirgenta da take yi na ya kai 7 ɗin sai ya cika daidai ne? Sannan kuma take cewa wani lokacin yana ɗaukewa cikin dare. So idan ta tashi da asuba ba ta sanin yaushe ya ɗauke, sai asuba ya ɗauke ko kafin asuba. Za ta yi sallar isha'i ne da asubar? Shine take tambaya.
Duk macen da take da larurar jini yana zuwa mutaqatta, yana yankewa yana zuwa, yana yankewa yana zuwa, to dan bai ɗauke ba ne ai. Za ta irga kwana 7 ɗinta kawai, ta daina sallah, ta daina komai. Saboda wannan ɗan hutu yake kawai, ɗan kwanakin da yake ɗan hutu yake. Duk da akwai wasu malaman da suka ce idan ta ga alamu da suka tabbatar mata kamar ya ɗauke, to za ta yi wannan sallah na wannan kwana ɗayan ko kwana biyu. In ya dawo kuma ya sake dawowa. To amma dai a duka a cikin kwanakin haila ne. Idan ta yi haka ba laifi, wallahu ta'ala a'lam. Sai mu yi ma ɗaya tambayar ta?
Sallah In ya ɗauke cikin dare, in ta tashi asuba.
Idan ya ɗauke cikin, za ta yi sallar isha'i mana. In dai alfijir bai keto ba. Za ta yi sallar isha'i, wallahu a'lam.
To, wannan yake cewa wai menene hukuncin cin kuɗin caca? Ya ce yanzu dai ya daina, amma ya tara dukiya mai tarin yawa a wannan harkar. Yanzu abin yana damunsa.
Na farko dai caca haramun ne. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Qur'ani ya faɗa. Ya lissafo waɗannan laifuffuka, daga ciki akwai caca, ya ce ƙazanta ce, kuma ya ce aikin shaiɗan ne. Allah ce ku nisance shi. Ku nisanci aikata caca, ku nisanci cin kuɗin caca. Haramun ne cin kuɗin caca, haramun ne tara kuɗi na caca. Idan ka tara su ma, kai ƙoƙari ka ga ka rabu da su, ka nemi na halal, ka ci gaba da mu'amala da su. Bayan da za a mutum ya je saci kuɗi, kuɗi ne na sata, wai sai daga baya ya ce wai ya tuba, bari ya ci gaba da amfani da su. Waɗannan haramtattun kuɗi ne, aiki ya same ka sai ka yi takhallusi da su, da ƙoƙari ka nemi na halal ɗinka, tunda kana da ƙashin arziki, Allah zai baka na halal ɗin insha Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa da yawan lokaci idan ya nemi matarsa da mu'amala aure, haka kurin sai ta ƙi. Shi ne yake tambaya wai idan ya mata ƙarfa-ƙarfa ya yi laifi?
Bai kamata mace miji ya neme ta ba ta ƙi yadda. Hakan ma laifi ne babba, dan manzon Allah ya tsoratar akan haka. Ya ce ko da mace ta ɗora tukunya ne mijinta ya neme ta, ta je ta biya mai buƙata. A wani hadisin manzon Allah ya ce ko da tana kan abun hawa ya neme ta, ya gayyace ta, je ta biya masa buƙatarsa. Abu na biyu, bai kamata miji ya mata ƙarfa-ƙarfa ba dan zai iya cutar da ita ko kuma tana da wani uzuri. Ba mamaki tana da wani uzuri bata gaya masa ba. To amma idan ya tabbatar ba ta da uzuri, lafiyar ta ƙalau, ba ta da wani uzuri, haka kawai take azabtar da shi, take haramta masa haƙƙinsa. To ai ba laifi ba ne idan mutum ya yi amfani da ƙarfi by force ya karɓi haƙƙinsa, amma da sharaɗin kai ya cutar da ita. Kada kuma wajen neman biyan buƙatarsa ya illata ta kuma ya shiga haƙƙinta, wannan shine zai zama haram. Amma yayin da ya neme ta da ƙarfi kuma za ta zo ta sallama ta miƙa wuya, to ya neme ta da ƙarfin da ta biya mai buƙata. Saboda wannan haƙƙin nasa dole ne. Ƙin da take yi kuma ta ba shi haƙƙinsa haram ta aikata. To kuma da ya je bai mata ƙarfa ƙarfa ba, ya je ya yi zina fa. To ai kaga gwanda ya karɓi haƙƙinsa da ƙarfi a wajen halal ɗinsa akan ya faɗa ya je ya zina. Mata, ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan muguwar ɗabi'a. Ku ji tsoron Allah, ku rinƙa ba wa mazaje haƙƙinsu, dan in ba ku bayar ba Allah zai tambaye ku alkiyama. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa an tura shi sabis bautar ƙasa ɗin dai shi ma wata jiha da ya faɗa, ya ce a yankin kudu, ya ce wallahi babu masallacin juma'a, ya ce balle na kamsa salawat. Ya ce su mai da shan giya da zina ba su mai da shi komai ba, hatta ruwan sha da komai a firiza, ya ce da giya ake haɗa shi da a ajiye shi.
Ya ce don Allah a ja hankalin mahukunta su daina tura musulmai wajajen nan, saboda ya ce ana hana su yin addini kwata-kwata, ana cutar da su.
To Allah ya isar da wanga tambaya da wannan bayani ga shugaban, ko in ce daraktan NYSC, ƙungiyar bautar ƙasa ta Najeriya. Allah ya sa saƙon nan ya shiga gare su cikin zukatansu da kunnuwansu da kyakkyawan fahimta. Kun ji cewa akwai inda kuke tura yara 'ya'yan musulmi babu inda za su yi sallar juma'a, kuma ana mu'amala da abubuwan da Allah ya haramta musu su ci ko su sha. Ina mu'amala da karnuka da aladu da shan giya, ta yadda ruwan da za ka sha ma a firish ana haɗa shi ne da giya. Inda gwamnati za ta kula da wannan, kuma hukumar da take da ɗaukar nauyin wannan haƙƙi za ta kula da ta taimaka wa musulunci da musulmai. Duk da cewa na san yana daga cikin manufofinsu me yasa suke tura yara kudu, suke tura su jihohin da ba nasu ba, saboda ai dukan ku 'yan Najeriya ne. Ka san su, su san ka, ko da addinin ku ya sha bamban, su girmama ka, ka girmama su, ko da addini ya sha bamban. Ka samu wani experience da wani exposure da wani wayewa ta yanda ka je wata jihar da ba taku ba, ka je garin da ba naka ba. Ina jin wannan shine kamar manufarsu na tura mutane. To idan ya zo zai bayu da matsala haka ɗin, sai a gyara, kamar yadda aka daina tura mutane wasu gurare da suke da haɗari, babu security. Gwamnati ta lura da rashin security, ta daina tura yara zuwa wannan. Har ma wani lokacin za ga ana maintaining 'yan arewa a ajiye su a arewa, 'yan kudu a ajiye su a kudu. To shi ma wannan idan har ya kai ga mutum yana cutuwa da addininsa, zai iya zuwa gurin wato shugabansa ya kokanta masa, ya ba shi uzuri, ya canja masa. Amma kuma babban damuwan shine dai sallar juma'a da ba za ka yi ba. Tabbas akwai garurukan da ake tura mutum da sunan kwafa ba a sallar juma'a, kuma bai da kuɗin da zai je sallar juma'a wani wuri. Wannan gaskiya ne. To wannan kuma gaskiya akwai haɗari ƙwarai, akwai cutar da mutumin da yake musulmi ne a ƙwarai. Dan sallar juma'a ba babbar, ba ƙaramar ibada ba ce, babba ce. Allah ya sa su gane, Allah ya sa su ci gaba da kulawa da waɗannan 'yan bautan ƙasa kuma a ba su haƙoƙinsu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa wai a cikin sallama da ake cewa ta'ala wa barakatuhu yana da asali, sannan kuma ko aminu alaikas salam da ake faɗa shi ma yana da asali. Kuma take cewa yin musafaha, ma'ana a gaisa hannu da hannu, mutum ya gaisa da matar shi daidai yake, ladan da zai samu daidai yake da kamar ya gaisa da wani namijin ne a waje.
Faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu babu ta'ala.
Yawwa.
Abinda nassi ya zo babu ta'ala a ciki. To sai mutum ya tsayu akan nassi shi yafi. Sannan
Amin wa alaikas salam.
Amin wa alaikum assalam. Amin ɗin kawai addu'a ce, ita ma amin ɗin ba ta cikin riwaya. Da haka me ya kamata a ce? Wa alaikum assalam. Daga baya mutum ya iya cewa amin. Amma na amin wa alaikum assalam baya cikin nassi. Wa alaikum assalam shine a cikin nassi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shi ma kalmar ta'ala duk kalmomi masu kyau, amma ba sa cikin riwaya. Wallahu alam. Sai me?
Wai mutum ya gaisa da matar shi kamar ya gaisa da
Ba laifi mutum ya gaisa da matarsa.
Safa.
Ba laifi mutum ya gaisa da yarsa, bai gaisa da ɗansa, in dai babu fitina. Ba laifi, kuma za a samu ladan da ake samu in an gaisa da kowa insha Allah, kamar yadda hadisi ya zo, wanda ya musafa da ɗan uwansa musulmi da musulmi kafin su rabu, Allah zai yafe musu zunuban su, kamar yadda Nawawi Allah ya masa rahama ya kawo cikin Riyadus Salihin. Na'am.
Wannan take cewa mijinta ya kasance ɗan luwaɗi mai neman maza kenan. Ta ce bata taɓa sani ba sai a kwanakin nan. Ya fita bai dawo ba, ta kiran wayar shi a kashe.
Shiru shiru kawai sai daga baya 'yan sanda suka kira ta ta zo police station, ai ya je yana ƙoƙarin yi wa wani yaro ne a kusa da masallaci. To shikenan dai aka zo aka ba da belin shi dai, ya mata alƙawari ya ce ya yi nadama ba zai sake ba, kuma ta ce ba matsala za ta ci gaba da zama da shi. Shikenan bayan wata 4 sai ta sake kama shi kuma yana maganganun batsa da wani mutumin, suna magana akan a samu wanda za a yi harkar da shi. Ta ce amma ba yaro ba ne. To shikenan ita da ta ga haka kawai sai ta ce ya sake ta. Gaskiya ba za ta iya ba. Shine take tambaya, shin neman wannan sakin tana da laifi a wajen Allah?
Ko ɗaya, ba ta da wani laifi. Duk macen da ta Allah ya jarabe ta da miji mazinaci kuma ta yi masa nasiha ya daina zinan bai daina ba, ta nemi saki, ba ta yi laifi ba. Ai hadisin annabi cewa yayi ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin. Duk matar da ta tambayi mijinta ya sake ta ba tare da wani uzuri ba, ba tare da wani ba'asi ba, wannan kuwa akwai ba'asi.
An neman maza.
Dan neman maza kuma ta masa nasiha ya daina bai daina ba. Maza maza ki haɗa kayan ki bar gidan nan. Ki ce je auri mazan da yake nema. Allah sawa'i.
Amin, amin.
Ai ba daɗi ma mace tana rayuwa da miji ɗan luwaɗi. Ba daɗi mace tana rayuwa da miji wanda yake mazinaci. Allah ya raba mu da wannan munanan zunubi.
Amin.
Allah kuma ya kuɓutar da ke baiwar Allah. Na'am.
Wannan take cewa shekarar ta 4 da aure amma ba ta da sha'awa. Ta ce tun shekara 1 da yin auren kawai ta daina jin sha'awa kwata-kwata. Ba ta jin komai. Ta ce kuma ba ta da infection. Ina ga ta je asibiti ne kuma ta sha magungunan infection ɗin. To shine take tambaya ko akwai shawarar da malam zai bata?
Eh, akwai shawara ƙwarai da gaske. Akwai shawara. Akwai matsalar ciwon sanyi da yake damun mata gaskiya.
Duk da dai ta ce ita ba ta da shi.
Ai ta ce ba ta da shi Na bature ba?
Ta sha magunguna.
To, ai ba maganin bature ne kaɗai magani ba. Ki je ki nemi masu maganin gargajiya. Suna ba da maganin sanyi ɗin nan mai kyau. Mai kyau. Iyayenmu ma mata kakanni suna ba da maganin sanyi mai kyau. Masana maganin gargajiya suna ba da magani mai kyau. A tuntuɓe su, a rinƙa sauraron su. Sheikh Dr. Abdul Wahab Bauchi, hafizahullah, Allah ya saka mai da alkhairi. Na tabbatar yana da darussa masu kyau fi sabilillah yake yi. Kamar yadda malamai suke zama suna ba da fatawa, ana mai tambayoyi kuma yana faɗan larurori. Na sha bayani, yana bayani akan mace mai magani mai larurar sanyi ta haɗa kaza da kaza da kaza, yana maganin kaza. Kuma alhamdulillah a bisa ilimi suke yi ba bisa jahilci ba. Amma shi ba allura yake yi ba, ba kuma ƙwayar maganin bature yake bayarwa, amma magunguna ne wanda musulunci iya yarda da su. Da haka a binciki irin waɗannan daktoci waɗanda suke da ilimi akan magani na gargajiya, kuma Allah ya sa da za ki samu larurar warakar larurar nan ta sanyi. Duk matar da ta ji ba ta da sha'awa, to ma mamaki sanyi ne ya gama kashe ta gaba ɗaya. Su matan sun fi kowa sanin ciwon sanyin ai. Allah kare mu. Namiji ma yana iya kamuwa da ciwon sanyi. Allah dai ba mu lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, wannan yake cewa yana da wai budurwa amma ba su taɓa haɗuwa ba sai dai a hoto a waya. Kuma ya ce suna waya da mamarta, ya faɗa mata ma yana so ya aure ta, wai don Allah wace shawara za a ba shi?
Shawara ta, ka haɗa kayanka, ka yi maza maza ka je fa ka ganta a zahiri. Kar ka yadda da hoton waya. Yawwa, kar ka yadda da hoton waya. Ni shawarar da zan baka kenan. In ba haka ba za ka je ka a tukuikuyo maka wata mage a kawo maka ta zo ta yi ta yakushinka. Ka je gidansu ka ganta, aka annabi ya ce fanzur ilaiha. Wani ne ya zo yana neman mace, annabi ya ce a nazarta ilaiha sallallahu alaihi wasallam, ka ganta? To ka tafi ka je ka ganta. Kurin ka je ka ganta, ta ganka, kusan juna, ka ga gidansu, ka ga iyayenta, kama ga danginta, sai a zo a yi aure. Wallahu alam.
Wannan yake cewa yana sana'ar babban mota ne, ya ce amma mai gidansu yana riƙe musu hakkinsu. Su kuma yaran motar da direban sai suke haɗa baki sai su rage mai suna saidawa.
Shi ne ke tambaya wannan abin da suke yi na sai da man, tunda dai ana riƙe musu hakkin su, halal ne ko haram?
Haramun ne, haramun ne. Jama'a, in wani ya riƙe maka hakkinka a shari'a fa ba dalili ba ne kai kuma ka aikata haram don biyan buƙatarka. Dole ne aikin? In ya riƙe muku hakki, ku yi masa bayani, ku ce Alhaji a ba mu hakkinmu. In ya iya bayar, ku ce Alhaji mun daina aikin nan. Ba maganar satan mai. Wallahi injiniya ka tunatar da ni. Malam, shi yasa zaka ga wani lokacin 'yan tirela wasu masu gidajensu suna kuka da su akan satar mai. Ka duba yadda diesel yake da bala'in tsada yanzu. Mota fa daga nan zuwa Lagos ko wani abu sai ta sha man naira miliyan 1 yanzu. Ka ɗura wa direba wannan ya kai kaya, sai ya je ya tsaya a hanya ya tsiyaye mai, kuma ya bugo maka waya ya ce mota ta samu matsala ta shanye man nan, alhali shi ya shanye man. Haramun ne satar mai da direbobin manya-manyan motoci suke, haramun ne. Na ce direbobin manya-manyan motoci saboda yawanci su suke satar mai. A zauna a ɗauko galan ko a ɗauko, akwai wanda drum guda fa suke saukewa. Shi za ka yi mamaki malam, a tsakiyar daji kawai sai ka ga wani guri baƙi ƙirin da drum drum drum.
Ko ka ga wasu suna ɗaga galan.
Ko ga wasu suna ɗaga galan.
Fasta. Babu a ciki.
'Yan tirela ne kurin za su tsaya marasa tsoron Allah. Marasa tsoron Allah, marasa tsoron Allah. Su ta tsiyayar man da aka ba su su je su kai. Sai sun je sun sauke su ce wai ya ba da shot. Wallahi haramun kuke ci. Ku tuba zuwa ga Allah, ku koma gare shi. Haramun ne satar mai da 'yan tirela da manya-manyan motoci suke a hanyoyi, suna cutar da masu gidajensu. Kuma ko da ku mai gidan baya biyan ka hakki, bai halatta kai masa satan mai. Ka je ka nemi hakkinka ta wani guri ko ka daina aikin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mahaifinsu bai taɓa taimaka musu ba, kuma yana da arziki amma bai ba. Ya ce kakarsu ta wajen uwa ita ta ɗauki nauyinsu tun daga karatun Ƙur'ani har zuwa boko, daga primary har zuwa masters ɗinsu. Ya ce mahaifinsu sai dai ya tozarta su da cin mutuncinsu da sauransu. Ya ce suna ƙanana ma har dukan mahaifiyarsu yake yi, har ya kai ma sun rabu da wannan mahaifiya. Shi ne yake tambaya, mai rubuto tambayar yake cewa shin wannan uba wai yana da haƙƙi a kansu? Ya zama dole su yi masa biyayya? Yake tambaya.
To abu na farko dai ina gyara ga 'yan uwa wanda suka samu larurar iyaye, kada mutum ya yarda ya buɗe baki ya ce wai mahaifinsa bai taɓa masa wani abu. Ai kana faɗin wannan maganar wa an san ƙarya ne. Yanzu zai yiwu a ce uba ya haife ka a ce bai taɓa maka wani abu ba? Ai bai zai yiwu ba, ba daidai ba ne. Akwai abubuwan da ka sani watakila kana yaro ma, wasu ka sani wasu baka sani ba. Bai zai yiwu a ce bai taɓa yi ma ba. Amma wannan gyara ne, point of correction. Abu na biyu, kakakku ne take ku? Uwar mahaifin.
Uwar mahaifiyarsu. A'a.
Uwar mahaifiyarsu.
Eh, ita ta musu komai har masters.
Mahaifinku Allah zai kama shi da hakkin ku na rashin kulawa da ku, na rashin taimaka muku, amma kuma kuma ɗin yana da hakki a kanku. Shi uba da kake gani ko uwa ko baya taimakonka, to kai fa dole sai ka taimaka masa. Kuma hakkin kowa daban, hakkin uba akan ɗa daban, hakkin ɗa akan uba daban. Da haka idan iyaye suka ci maka hakki, to ba wai kai ma za ka je ka cinye nasu hakkin ka ƙi kai musu ba. Dole ne ka kula da iyayenka, ka taimaka musu matuƙar kana da hali. Ibn Qudama Allah ya masa rahama yake cewa, yana bayani akan hakkin uba akan ɗa. Yace matuƙar iyaye fakirai ne, ɗa yana da wadata, to da cinsu da shansu da larurarsu gaba ɗaya wajibi ne akan ɗa. Kaga bai yi magana cewa uban nan ya taimaka maka ko bai taimaka maka ba. Ya taimaka ma man tunda shine sababin zuwanka duniya. Ai babu taimakon da ya wuce wannan.
Ba shi ya aure tsohuwar kama aka samu aka same ka. Sannan Ibn Qudama yayi bayani, Allah masa rahama, yace a cikin hakkin uba ma fa akan ɗa, idan ɗa mawadaci ne, uba zai iya masa lissafi ya ce a duk abin da na ciyar da kai lokacin da ka samu wadata ka biya ni kayana. Ya halatta uba ya yi lissafin abin da ya kashe wa ɗa na kuɗi lokacin yana cikin wadata, ya ce ka biya ni duk abin da na ciyar da kai. Amma ba inda ɗa zai ce uba ya biya shi, wallahu alam. Da haka ubanku yana da haƙƙi a kanku, ko da baya muku komai, wallahi iya da haƙƙi a kanku. Kar ku kuskura ku mutu ba ku taimaki ubanku ba ku sauke hakkin da yake kanku na shi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa don Allah a ji hankalin 'yan uwa musulmi lokacin tafiya. Wai ya ce misali yanzu a yadda ya faɗa daga Kano zuwa Jigawa ba a tsayawa a yi sallah. Wai hasali ma idan kai maganar sai ka ga abin ya zama abin dariya. To shine yake so don Allah a ji hankali.
To, malam, ƙasa ce ake rayuwa ba a kan tsarin musulunci ba. Musulmi ne mu, amma ba a respecting doka ta musulunci. Ba a respecting doka ta musulunci, ba a girmama doka ta musulunci. To asali dai shi matafiyi yana da damar ya haɗe sallah ai. Ya haɗe azahar da la'asar ko la'asar da azahar. Da haka wanda zai je daga Kano zuwa Jigawa, in direba bai tsaya ba, ai yana da uzurin da zai in ya je Jigawan ya yi sallah azahar ɗinsa la'asar ɗinsa. Ko in ya fito tasha wajen gari ya haɗa kafin ya shiga mota. Da haka sai ku rinƙa setawa ku yi sallah ku kafin ku hau mota. Ko ku bari in kun sauka daga motan ku haɗa sallolin ku, babu laifi. Ko kuma direbobi ku ji tsoron Allah, ku nemi halal ɗinku. Ba abin da direba zai ragu da shi idan lokacin sallah ya tsaya mamu, ma'ana fasinja suka tsaya suka yi sallah, ba za ka ragu da komai ba. Wannan haɗamar ta zan je in ƙaro fasinja in dawo, ba sai Allah ya ga dama ka dawo ba, ba sai Allah ya ga dama ya samu albarka a cikin abin da kake yi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma shekarar ta biyu da aure amma ba wani jin daɗi. Ta ce shekarar farko wai mijin rarrashinta yake ya tauye mata hakkinta na kwana, wai sai ya ce tausayin uwar gidan yake ji. Kuma ya ba ta haƙuri dai ta haƙura. Ta ce shekara ta biyu kuma sai ya fara neman mata. Ta ce duk wani abu na jin daɗi yana mata amma banda baya bata lokacinsa. Idan ya tafiya ba waya, ba wata soyayya tsakaninta da shi, ta ce sai dai a gado. Safiya tana yi zai canza fuska.
Subhanallah.
Ya ce kuma wata ɗaya yake a wajenta, a wajen uwar gidan kuma ya wata biyu. Ta ce ya gane tana son shi sosai amma ji take wai auren da ya mata kamar na sha'awa ne. Ta ce gaba ɗaya yanzu ta rikice ba ta bacci wai yanzu.
To wannan mijin dai azzalumi ne. Wallahi dole ta kasa bacci.
Taimaka mata da shawara.
Allah ya yi mata, kin aure azzalumi, sai dai haƙuri. Ai masa wa'azi a tunatar da shi abinda mijinki yake zalunci ne. Mijinki ya cuce ki, mijinki ya shiga hakkinki. Amma ki yi haƙuri da ɗan abin da kika samu, shine shawara. A yi ƙoƙari a faɗakar da shi, a yi ƙoƙari a sanar da shi, a yi ƙoƙari a jiyar da mijinki tsoron Allah, a gaya masa abin da yake yi zai kai shi wuta. Amma ina tabbatar miki mijinki ya zalunce ki, mijinki ya cuce ki, ya shiga hakkinki, ya nuna rashin adalci tsakaninki da abokiyar zamanki. Ya rage gare ki, in kin ga za ki iya jurewa a haka ɗin ki ta haƙuri, to ki je ki ta haƙuri ki jure. Idan kin ga ba za ki iya ba, ki ce sauƙe miki kawai. Saboda shi ya karya ƙa'idar dokan auren. Allah ya zaunar da ku lafiya ya kuɓutar miki da hakkinki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da yarinyar da zai aura amma sun yi test wai dukansu AS ne. Kuma ya ce uwar gidansa ma AS ce, suna da yara huɗu amma dukansu lafiyayyu ne. Shi ne wai yake cewa zai iya auren wannan yarinyar inda iyayenta sun amince?
Asali ana so miji ya zama lafiyarsa ƙalau, mace ta zama lafiyar ta ƙalau, kuma ba a so ɗaya ya kawo ɗaya cuta. Yanzu idan suka yi auren na ASAS, To ɗaya zai iya sababa wata matsala, musamman shi mijin sababa matar.
Ɗan da za su.
Eh, ɗan ta dalilin haka ɗan ya zama bai da lafiya. Malamai suna ba da fatawa cewa da AS da AS bai kamata su yi aure ba, saboda kariya ne. Za a iya samun matsala, kuma muna ta ganin 'ya'yan da aka haife su da sikila. Na farko dai ba sa daɗewa, na biyu ba sa rayuwa mai daɗi, na uku ga kashe kuɗi da iyayensu da wahala da suke yi. To duka waɗannan idan an tattara an duba, za a iya samun matsaloli da larurori, to bai kamata a yi wannan aure ba. Idan ka gwada da uwar gidanka ka yi sikelin ka tsallake, to ba lallai wannan kuma ka yi sikelin ka tsallake. Da haka ni dai shawara ta a haƙura da wannan aure saboda akwai matsala. Zai iya yiwuwa a samu matsala, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai menene hukuncin cin naman mage a musulunci ko Musa? Musa, ko ana ce mata Musa ne ko wani abu ne Musa daban?
Ai tana da fiƙa ne.
Okay.
Eh, tana da fiƙa ne. Duk waɗannan dabbobi masu fiƙa irin wannan shari'a ta hana a ci su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa a taya shi da addu'a, bai taɓa soyayya ba sai ya fara da wata, sai ya fahimci sun jima da wani, shine ya koma wajen ƙanwarta saboda ya yarda da tarbiyyar gidansu. To don Allah yana so malam, ok, yana so ya magana da malam, gashi nan dai ya turo number wayar shi a sa shi a addu'a, ya ce ɗan agajin Izala ne shi a Potiskum.
To Allah ya baku nasara ɗan agaji, Allah sa a dace, Allah sa matarka ce, Allah kuma ya taimaka. Ai injiniya sai kai magana da shi ka ji me yake buƙata, addu'a dai gashi mun buga masa ita.
Insha Allah.
Kuma na san mutane masu sauraron mu sun ce amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu ya fara soyayya kenan malam.
Eh, yanzu ya fara.
Allah raba ka da kura. Eh, ka je ka auro wadda za ta zo ta shaƙe ka, Allah ya kiyaye maka. Na'am.
Wannan yake cewa don Allah ko take cewa a yi wa iyaye mata da suke ƙasar Saudiyya nasiha akan 'ya'yansu mata da suke aikin kwana. Ta ce ana zaluntar su, ba su san komai ba su da iyayen, wai sai dai a kawo musu kuɗi.
Ai Allah dai ya sauwaƙe. Allah sauwaƙe. Yanzu a matan da suke zuwa suke aikin kwanan ne za a yi nasiha ko wa iyayensu?
Iyayensu ko dukansu ma dai.
To na farko dai akwai iyayen da Allah ya jarrabe su da shegen son kuɗi, da yarinya ta tasa yar budurwa sai a ce bari a mata biza a kai ta Saudiya ta je ta aikin kuɗi. Da yanda muka sani namiji ne yake tafiya ya je aikin kuɗi ya samo ɗan abin da zai samo, amma yanzu 'yan mata kasuwanci ake da su. Su je su nemo su yi aikin kuɗi su kawo wa iyayensu kuɗi. Idan ba a ci sa'a ba ma wata ta lalace. To iyaye ku daina mai da 'ya'yanku kadaran neman kuɗi. A gane me nake nufi? Mutum ya mai da 'yarsa mace kamar motar haya.
Kamar asset.
Mutum ya mai da 'yarsa mace kamar baburan haya. Ta je ta yi aiki ta kawo mai kuɗi. Kuma har ta tafi wata ƙasa. Da irin bayanan abubuwan da suke faruwa a wasu gidajen na ayyuka ba su da daɗi labarin. Wasu kuma akwai masu mutunci masu kare mutuncin kansu. Kamar yadda kullum ana magana, ba ana nufin duka sun lalace ba ne ba. Wallahu alam. Allah sa su gyara.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akan halin da ake ciki ne na harkar siyan abinci a ɓoye, a ajiye sai yayi tsada a ciki. Ya ce ya lura mutane da yawa yanzu kusan kowa ma kawai siya ake, kuma gashi abincin ana ma fita da shi ƙasar waje, mu kuma nan ba a shigo mana da shi. Abincin dai sai tashi yake yana ƙara tsada. To yake so malam ya ji fatawan malam a kai.
To magana ta gaskiya, Najeriya dai wallahi muna cikin haɗari, Allah kiyaye. Zan faɗa zan maimaita, wallahi Najeriya muna fuskantar haɗari. Allah sa shugabanninmu su ji, Allah sa manyan ƙasarmu su ji, Allah sa masu faɗa a ji da iya ɗaukan mataki su ji. Yanda abubuwan nan suka biyo suke tafiya yanzu, labarin bai da kyau.
Ka ɗauki misalin wannan kes ɗin da ɗan uwa ya maka tambaya. Gaskiya ne, gaskiya ne, tabbas an saka wa kayan abinci ƙahon zuƙa. Yanzu duk wani wanda yake so ya kasuwanci ya samu kuɗi, sai je sai kayan abinci ya ɓoye don ya tsada ya samu kuɗi. To ba ma na talaka ne damuwan ba, na talaka miskini dan ya sai buhu 10, buhu 5 ya je ya ajiye, wannan bai zai cutar ba. Injiniya, yanzu masu kuɗi miliyan 100 kaza suke warewa. Attajiranmu fa, mutum ya ware miliyan 100 kaza ya tura yara ya ce a je a siyo mai, duk inda aka ga masara a siya masa ita, duk inda aka ga gero a siya masa. Musamman yanzu wai ana tunkaran za a yi azumi, wataƙila a watan farkon watan March ake ganin za a yi azumi. Mutane suna ta shiga kasuwanni, suna ta sayewa gero suna ɓoyewa. Attajirin mai kuɗi, sto sto ɗin da ake da su a Dawanau duk an karɓe su haya, in a nan Kano ne, in a wasu garuka ne, an je ana ta gina sto sto, ana ta sayan kayan abinci ana ɓoyewa. Wai wanda yake wannan wai shi zai buɗe baki ya ce wai gwamnati kuma tana zaluntar sa, shi ma alhali babban wani azzalumi ne mai zaman kanshi. A ga attajiri ya ware miliyan 500, miliyan 800, miliyan 1000, biliyan 1 ya tura a siyo mara wake. Yaya za a yi wake ya sauƙi a Najeriya, a arewa? Yaya za a yi masara ta sauƙi? Ya za a yi shinkafa? To wannan ma ba shi ba ne, ai ba su ma gaya maka ba. Yanzu fa abin ya kai ga wallahi a gonarka, a gonarka za a bi ka a ce ga kuɗi nan za a sai kayanka. Ni an yi min haka, kar ka ɗauka wata fatawa ne, ni ɗin an yi min haka. Amfaninka a ce kawai za a sai shi, ko sare shi ba kai ba. To ya za a mu samu wadata? Da ido na na gani wannan ba a ɓoye ba. Kasuwanninmu na ƙauye ɗin nan, ina wucewa wani guri, kasuwar ƙauye akwai albarka, tattasai, tumatir, albasa, attarugu da malam abin sha'awa an kakkawo shi. Amma wallahi malam, kar ka ga motoci daga Lagos, motoci wasu za su shiga Ghana, wasu za su shiga Kamaru, wasu za su shiga kaza kaza. Yan kasuwa suna ta siyansa, suna zuba shi a J5 J5, a tirela tirela ana fita da shi. Ya za a yi tattasai ya sauƙi? Ya za a yi tumatir ya sauƙi? Kai, wannan fa bai tsaya ba. Wannan bala'in sayan kayan abinci a ɓoye, Allah ya kamu lokacin da yanzu har manajojin banki, wasu a cikin manajojin banki, wai har manajan banki zai iya ɗaukan kuɗi a banki, ya ɗauki wani, an ce ma manajan banki zai ɗauki kuɗi, baka san iya adadin kuɗin da ɗauka ba. Yana juya kuɗi, za su je su siyo tireloli na kayan abinci, su je su ɗauki hayan su kawai su rufe. Da suna ɗan ba da bashin su ana ba su ruwa, to yanzu ga ma abin da suka samu, bari su je su sai. Shi yasa ba za ka taɓa ganin masara ta sauka ba. Ko ta sauka sai sun saye ta wallahi. Ko ta sauka sai sun saye ta. Babban ɗan kasuwa da yake harkar fetur ko yake harkar mai ko yake harkar kaza ya daina, shi ma ya shiga wannan harka. Me yasa kake ganin tsada ta ƙi ta ƙare a yau? Wannan bala'in na zuwa da ɗan kasuwa, da ɗan siyasa, da ma'aikacin banki, da manya-manyan attajirai, da ma'aikata gwamnati. Wallahi yau idan ka je kasuwannin ƙauye, gobe, gobe Laraba ne ko? To duk inda ka sani a arewa kasuwan ƙauye ne da ake sai da kayan abinci, wallahi ba masa katsinke. Motoci za ka gan su zabga zabga na masu kuɗi attajirai sun shiga da kuɗaɗensu. Ko ka san cewa malam yanzu har mutum escort da yake ɗauka saboda ya ɗebi kashi. ‘Yan sanda su raka shi saboda zai je kasuwar ƙauye a but ɗin a kori kura zai cika da kash saboda ya sai masarar, saboda ya sai waken suyan, saboda ya sai a shinkafar. Sannan a cewa ana jin tausayin talaka. Escort mutum zai tafi da shi, ana gade masa da bindigogi, ana gade mai kuɗinsa, ya je ya saye su gaba ɗaya. To wannan ma bai isa ba. Wallahi ku ji tsoron Allah, Allah zai kama ku. Manzon Allah ya haramta wannan sana'ar, sana'ar ɗebe kayan abinci a ɓoye haram ne.
Irin wannan ɗiba in large quantity da kuke yi, ku saye masarar lardi gaba ɗaya, ku saye shinkafar lardi gaba ɗaya, ku saye waken lardi gaba ɗaya, duk abin da talaka zai ci ya ɗan numfasa ya rayu, kun je kun saye shi, kun je kun ɓoye shi. Me za ku yi da kuɗi? Ina za ku kai kuɗi? Ina za ku kai kuɗi? Mutum ya tara kuɗin nan, kana da kamfanoni, kana da ababen hawa, kana da gidaje, kana da, kana da, kana da, kana da, amma wai ba za ka bari talaka ya numfasa ya samu abin da zai ci cikin sauƙi ba, sai ka talautar da shi. Wallahi akwai masarar da tun ba a girbe ta ba ake tsaye ta. Gero kuwa yake magana sa, an gama kaka'ar gero yanzu, ban ce ba sata ba, wato sai shi ake ana ɓoye shi kawai. Ka san me? Saboda azumi. Kuma wallahi ina gaya maka, in ba wani taimakon Allah muka samu ba, bana kaji a nawa za a sai buhun gero. Yan kamfanoninmu da suke muke da su na gida da suke ta siyan shinkafa suna ɓarzawa ana shigarwa kasuwanni da shaguna, su ma yanzu warwa su ake da shi. Saboda ita shinkafa ka san ba ta ɓaci. Da kawai a kamfani ake sayarwa shinkafa, da kamfanin kaza masu gurza shinkafa in sun siyo ta ko sun tura kuɗi aka siyo, sai su kawo kamfani, sai su gurza ta, sai shigar da ita kasuwa, sai farashi ya ƙasa. To yanzu su kansu masu kamfanonin shinkafan warwason shinkafan ake da su. Wallahi akwai kamfanin shinkafan da na sani a nan Kano, babban kamfani ne. Mai kamfanin ya ce, malam, na daina yin aikin saboda babu shinkafar. Duk inda muka je an saye ta, masu kuɗi ke zuwa su saye, sai su saye shinkafar shan fera, sai su je su ɓoye ta. Sai a zo a ce wa mai kamfani nawa nawa za ka siya. Wannan shine abin da yake faruwa. To wannan ma bai isa ba, je ka kasuwar Dawanau, je ka dukkan kasuwannin nan da ake da a arewa, ka ga yadda ake fitar da kayan abinci, ake fitar da su waje. Wannan kuma ba wanda ya cutar da mu irin gwamnati. Ta ƙi ta kafa doka a hana fitar da kayan abinci ɗin nan. Wallahi malam, na sani ƙasar Nijar, Allah ya daɗa taimakon su ya agaza musu. Gwamnatocin sun kakkafa doka, akwai kayayyakin abinci da suka ce kar su kuskura su ga wani ɗan ƙasa ya fitar da shi, kar kuma wani ɗan wata ƙasa ya shigo ya sayar musu wannan, ya sayi wannan kayan abinci ya fitar da shi. In kana so ka ɗebi kaya a banza, ka ɗebi kaya araha, to ka shigo Najeriya. Nan Ghana idan ka je akwai kayan da baka isa ka fito da shi ba, ko a jaki ko a doki ko a airport, akwai kayayyakin abincin da wallahi ba a fitar da shi. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba, kai America, kaga America, wallahi akwai kayan abincin da ba a fita da shi. So babu ƙasar da take wargajajjiyar ƙasa, ƙasar da aka lalata sha'aninta irin ƙasar Najeriya da ba doka ba oda. Haka kurin fa wani bako zai zo daga wata ƙasa, ƙasan kuɗinmu ya lalace, kuɗinmu sun zama yayi, sun zama ƙazanta, sun zama ba komai ba. Sai mutum ya zo da ƙaramin kuɗi daga ƙasar malam, wallahi tallahi idan ya zo sai ya tara tirela 50 da ɗan ƙaramin kuɗi, ya kwashe kayan abincin, ya je kawai ya ba da ɗan cin hanci wa jami'in tsaronmu a bakin boda, ko yana gyangyaɗi ma an wuce da mota, ba sa iya hanawa. Shi yasa yanzu sata ta yi yawa, haura gida ake ta yi, satar abinci, satar kuɗi, ƙwacen waya, abun ya yi yawa. Kai kuma idan ka zo za ka shigo da shinkafa, da bindiga za a biyo ka. Wannan jami'in tsaron da ya bari aka fita da tirela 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 ta kaza ɗin ta ƙasa da muka noma, bindigar nan fa tana nan. To amma bindigar aikinta sai in ka siyo kuma za ka shigo da shi ƙasa, to a lokacin za a bi ka da bindiga. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku kiyaye, da manyanku da ƙanananku. An tunkari Najeriya da bala'i na yunwa da fatara da talauci, komi ya lalace. Don Allah mai saurare, na gaya ma, duk kasuwar da ka sani ta ƙauye da ake sayar da kayan abinci, daga yau da ka ji labari ka je ka gani, ka ga yadda ake warwason kayan abinci. Wani ɗan kasuwa ya gaya mini, ya ce su harkar su ne su siya siyar. Wallahi malam, in ka ji yadda ake warwason kaza, ka san kaza wani lokacin an shigo da ita, akwai irin yan cori ɗin suna warwaso suna karɓa ko, To haka ake warwasan motar da ta shigo da waken soya, motar da ta shigo da masara, motar da ta shigo kaza. Saboda me? Attajirai sun zuba kuɗi. Mutum zai iya ba da naira miliyan 100 kaza, ya ce ku je kasuwar ƙauye kaza, dukkan masarar da aka zo ku saye ta, su ta ƙara mata kuɗi. Ku ji tsoron Allah, Allah ba zai bar ku ba. Da haka wannan abun haramun ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, haramun ne. Littattafan fiƙihu malamai duk sun yi bayani. Ka je ka siya kayan abinci ka talauta talakawa, yayi matsi, yayi tsada, ya zama babu shi a kasuwa, ka zo ka kama ka zo ka siyar. Musamman ina magana akan masu yin wannan abun da large quantity, masu saya da yawa. Ba ina magana akan talaka mai sayan buhu ɗaya, buhu biyu, ko wanda ya noma buhu uku, buhu huɗu ya ajiye kayansa, ba shi nake magana ba. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a yi wa mijinta nasiha akan ya dinga adalci tsakaninta da uwar gidanta. Yanzu haka ta ce a gidansa take, a gidan yayarta take wajen wata 8 rabanta da shi. Ita kuma uwar gidan tana babban gida, wai kuma sai ya ce bai da kuɗi. Kullum haka, kuma tana tsoron kar shaiɗan ya mata illa. Kullum sai ya ce ba shi da kuɗi, ya ƙi kama mata ma gidan da za ta zauna.
To malam, wai ni auren nan dole ne dan Allah? Ha! Baya son ta malam.
Gaskiya.
Baya son ta. Ya zai je ya kama uwar gidanta babban gida, uwar gidansa babban gida da komai da wadata, ke ya barki a gidan yarki?
Wallahi.
Dole ne? Ka san me yasa take maka wannan fatawan? Saboda mai kuɗi ne. Wallahi da talaka ne, da a kotu zai ba su takarda. Ki je ya baki takardar ki kawai ki tafi. Me amfanin auren da zai aure ki ba zai baki wurin zama ba? Shi yanzu gidan yayan naki da kika je kika zauna, shi yake ci da ke, shi yake ci da ke. Ka ji ta ce akwai haɗari. Yanzu daidai ne mace ta je gidan yarta? Gidan yarta ta ce ko? Gidan yarta. Kaga tunda kace ta ce maka akwai haɗari, ba mamaki akwai wasu alamu da take gani. Ba mamaki akwai alamu da take gani. Wannan bawan Allah ya zalunce ki, ya shiga cikin ki, ya cuce ki. Auren ba dole ba ne. Ki kira shi, Alhaji, ko ka sama min wurin zama. Qur'ani ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Haka Qur'ani ya ce. Ku zaunar da matan ku inda kuka zauna. Ya ɗauke ki ya kai ki dan uwar gidan ya sama miki wurin zama. Bai da shi, dan me yasa zai je ya je ya daura auren ki? Allah ya ce kar ku cutar da matan ku, kar ku kuntata wa matan ku. Qur'ani ne wannan, ba wasa ba ne. To kin ɗebi wajen kusan shekara kina zaune ba wurin zama, me amfanin auren? Me za mu ce miki? So kike mu ce miki ki je ki ƙara shekara guda kina zama? Ya baki takardar ki ko ya baki wurin zama? Ki tura iyayenki su kira shi. Alhaji, za ka yi auren nan? Eh, kawo wurin zama. Babu wurin zama, ba ta takardar ta, duk da ka samu in tana nan a hanya ka zo ka aure ta. Ni wannan ita ce fatawar da zan iya bayarwa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so a sa ta addu'a Allah ya bata miji nagari, tana so ta yi aure, ta ce kuma ko saurayi ba ta da shi. Ta ce gashi har ta gama makaranta ta samu aiki, ta ce kuma shekarunta bai wuce 23 ba.
Allahu akbar.
Ta ce dan Allah malam ya sa ta addu'a, ta turo da sunanta da number wayarta.
Allahu akbar. Allahu akbar. To, injiniya, sai a karɓi lambar wannan wayar yarinyar nan da sunanta ajiye. Dan uwa dai kun ji ga yar uwa shekara 23 ta gama makaranta ga aiki kuma. Shekara 23 ba kaga daidai kenan. Kuma ta gama ba ta taɓa yin saurayi ba. Ga kuma aiki tana yi. Da haka ga ƙofa a buɗe. Bayan mun yi addu'a Allah Ubangiji ya aurar da ita, ya bata mijin da ya dace da ita, Allah ya bata alkhairi. To ƴan uwa ko muna sanarwa, duk wanda ya ga ya shirya ya kimtsa yana son wannan yarinya shekara 23 kuma tana da aikinta, alhamdulillah, ya zo ya tsaya gaban mu, mu bincike shi, mu yi masa interview, mu tabbatar da ingancinsa. Mu kuma za mu nemo yarinya da iyayenta insha Allah, ita ma mu bincike ta, mu bincike addininta da ingancinta, a haɗa su aure insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah ya aurar da wannan yarinya, Allah taimaka mata.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da matsalar fitsari, bayan ya a 'yan watannin nan abin ya fara, amma ya je asibiti an gwada an tabbatar masa da cewa ba shi da wata damuwa. To sai ya amfani da maganin gargajiya, amma ya ce har yanzu yana fuskantar matsala. Idan ya gama tsarkin ya fara ya alwala ya sallah, yana cikin sallah sai ya ji abu yana sauka a jikin shi. To shine yake tambaya, duk sanda ya ji wannan abin yaya zai yi?
Zai zuba ruwa ne, in ya yayyafa ruwa ya wadatar ko dole sai ya wanke da yana cikin matsala, ya zai?
Na farko dai na ji tambayarsa, ka ci gaba da sallar ka yadda take, kar ka yanke sallah, ka ci gaba da sallar ka. Abu na biyu, tunda har ka je wajen likita ya ce maka lafiya ka kalau, ba su gano komai ba, to ba fa fitsarin ne yake zuwa masa ba, shedan ne. Wasuwasi ne yake zuwa mai. Akwai shedan da zai sa maka ka ji kamar ka yi tusa, wani shedan ne ya sa maka ji kamar fitsari yana ɗiga maka. Wani lokacin har sanyi sanyi zaka ji. Don haka ka ci gaba da sallar ka haka kawai, ka yawaita karanta Falaki da Nasi, ka yawaita karanta Suratul Baqara. Shedan da yake tattare da kai Allah raba ka da shi. Na fi zaton cewa shedanu ne, aljanu ne a tattare da kai, amma ba wani ciwon ne tattare da kai ba. Kuma idan har ka ji fitsarin yana ɗiga yana zuba, to lallai akwai wata larura. Ba zai taɓa yiwuwa a ce haka kurin kana tsaye da sai ka zo ta da sallah ba kuma fitsarin ya rinka zuwa. To in dai har yana zuwa din, to akwai matsala kuwa. To likitan da ya gaya maka baka da matsala shine mai matsala. Idan ko baka ga fitsarin yana zuba ba, to lafiyar ka kalau, shedan ne kawai yake damun ka. Dan haka ka kula da wannan. Ina maimaitawa, in har kana zubar da fitsarin kuma likita ya ce baka da matsala, to shi likitan shine mai matsala, bai iya aikinsa ba. Dole sai an gano mai sababi. Ɗaya kenan. Idan kuma baka ga fitsarin a zahiri ba, kuma sai ka zo sallah kake ji, to kar ka ɓata lokaci, shedan ne kawai. Min sharril waswasil khannas, shedan ne yake maka waswasi kawai. Ka ci gaba da sallar ka, ko me zaka ji kawai ka yi sallar ka haka, ka ƙaryata shedan din, zaka ga ya rabu da kai zuwa wani lokaci insha Allah ta'ala. Ka gamu da ciwon waswasi ne kawai, Allah iya yi ma. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da maƙoci malamin makaranta allo ne, yace farkon zuwansa unguwar yana bin sa sallah sosai, kuma daga baya aka ce masa ai mutumin yana duba, kuma daga bakin ɗansa ya ji magana. Shi ne yake tambaya zai iya ci gaba da bin shi sallah musamman ta asuba? Ya ce babu wani masallaci a kusa da su, ɗaya masallacin da yake zuwa ba fitowa suke ba kullum, ya zai yi to yanzu?
To shi dai mutum asali mutum musulmi ana bin sa sallah, musulmi wanda aka tabbatar musulmi ne. To wannan labari da aka baka cewa yana duba, idan ka gamsu ka yadda cewa yana duban, kenan boka ne, to bai halatta ka bi sallah ba. Ya danganta da chain of narration din.
Ɗansa ne ma, ɗan mutumin ne, ɗan bokan ne ya faɗa.
To khalas, to tunda ɗansa ne, ɗansa ɗin ma zai iya masa ƙarya yi. Ba mamaki, ko kuma wataƙila bai ma san duban bai ce yana duban, ko wani abu yake yi daban ya ce masa yana duba. Kawai dai amsar ita ce, idan har ya gamsu cewa wannan mutumin ɗan duba ne, boka ne, to bai halatta ka bi boka ba sallah. Bokan da aka ce in ka je wajen ma sallar ka kai kanka ta kwana 40, ba wadda ka bi shi ba, sallar ka ta previous sallah da ta wuce kwana 40 ta zube gaba ɗaya, ya zai zo wuce ka bi sallah? Kar ka bi sallah, ka nemi masallaci kai sallah. In babu, kai sallah kai ɗaya ko kai da matarka a gida, shi yafi maka alkhairi. Lalle bai halatta a bi boka sallah ba. Kuma daga nan nake kira ga 'yan uwa waɗanda suke gina masallatai, suna ba da masallatai, ku sani cewa amanar Allah ce a kanku. Ba a ba da masallaci sai ga musulmi cikakke. Ba a ba da masallaci sai ga wanda aka tabbatar ba matsafi ba ne, ba boka ba ne, ba dan bid'a ba ne ba. Duk wanda yake aikata waɗannan shirka, bid'a, bokanci, ba a bashi masallaci dan bai cancanta ba. A samu kasurgumin dan bid'a mai saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ɗauki masallaci a bashi, wannan ba daidai ba ne. Sai dai ya je ya ja ƴan uwansa ƴan bid'a da suka yi imani da bid'arsa suka yarda da shi. Amma a zo unguwar musulmi waɗanda suka ba su gamsu da bid'a ba, ba sa yarda, suna ganin bid'a sabon Allah ne, saba wa manzon Allah ne, kuma a zo a naɗa musu limami wanda yake ɗan bid'a ne, wannan zalunci ne. Musamman attajirai, mutum ya gina masallaci ya kashe miliyoyin kuɗi, sai kaga ya ɗauki masallaci ya ba wani boka. Ba ko bincike ba sa yi. Ka kashe wajen miliyan 100 a masallaci, kuma wai ka kasa yin bincike akan limamin da zaka bayar. Kai yanzu akwai riba idan ka bawa limamin da zai kashe ma masallaci? Mutane yanzu duk sun waye fa, ba wani limamin da zai zo a tabbatar boka ne a ci gaba da yin sallah. In masallacin dinari ne, wallahi ba za a ci gaba da yin sallah a ciki ba. Da haka kula da wannan abu yana damun mutane. Kaga masallaci iya masallaci, amma in ka duba liman din sai ga wani matacce ne aka saka, bayi da aƙida, ko kuma kawai a ɗauki mutum kawai bai iya karatu ba, baya iya karanta Fatiha daidai, Yanzu dan Allah larura ne, kuna da hujja a wajen Allah ku ɗauki masallaci ɗungurungun ku ba wa limamin da bai iya karatu ba, ko ya zama bai da aƙida mai kyau, ko yana tsafi, ko yana binne-binne, ko yana wani surkulle, kuma ku ɗauki masallacin Allah ku bashi ya hamsa salawa da yau mutane juma'a, wanda shi karan kansa in ya sallar tasa ba Allah baya karɓa. Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Ko a ma'aikatu, ko a unguwanni, ko a ina ne, dole ne wanda zai limanci ya zamanto mutum mai tsarki, amintaccen mutum, wanda aka tabbatar duk wasu abubuwa da ake aikatawa na shirka da bidiyoyi da tsafe-tsafe baya aikatawa, sai a je a bi sallah. Amma matuƙar ka tabbatar da limamin ne yana wannan abun a ko ina ne, duk sallolin ma ka bi sallah. Ka je ka nemi wani masallaci kai sallah inda ka gamsu. Wannan abun ba dole ba ne sai kai sallah masallacin unguwar ku ai. Idan tarkace aka samu a masallacin unguwar ku, tsallake shi ka tafi ka samu wani. Idan kuma babu, kai sallar ka a gida. Kana da uzuri a wajen Allah, saboda an saka maka mutumin da baka yadda da imaninsa ba. Yanzu za ka je tasha ne baka yadda da direba ba, ka je ka shiga motarsa? Eh, bai zai yiwu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya mana afuwa.
Tambaya ta ƙarshe take cewa wani ne yake son ta ta waya ne shi ma dai, so suka fara soyayya, sai yake ce mata yana da aure kuma da ƙannensa dai nauye-nauye dai, ta lura kamar nauye-nauye zai masa yawa in ya aure ta. So ita kuma sai ta yanke shawara ta ce masa ai ba mata da lafiya, sikila ce ita. Ya ce dai a hakan zai iya auren ta.
Oh, makale mata kenan.
Ta ga dai ita tana tsoron kai ya je ba zai iya ɗaukar nauyinta ba. Kawai ma dai a ƙarshe ta yi blocking ɗinsa. To shine yanzu wai take tambaya, Allah ba zai kama ta da hakkin ƙaryar da ta yi ba da sauransu da kuma blocking ɗin nasa da ta yi, yanzu ta rabu da shi?
Bulokin dai ba ki da wani laifi dan kin yi bulokin, dan ba dole ne sai ka yi magana da mutum ba. Duk wanda ya fitine ka ya dame ka, sa da bulo da siminti har da tayil ma ka kife shi. Dan ba dole ba ne sai mutum ya maka magana, wanda duk baka son jin zancensa ka dakatar da shi. Wannan ba laifi ba ne. Musamman wanda zai matsanta ma, zai shiga rayuwarka, zai takura maka ko kuma zai cuce ka, ka rufe shi, ka kife shi. Ba bulok ba fa, har da siminti da rodi da dutse ta toshe shi, ba laifi ba ne. Ka ji ɗaya? Laifinta shine ƙaryar da ta yi. Me na ƙarya? Akwai auren dole ne? Yalla bai, Allah ya ma albarka. Kai mutum ne ƙwarai, kammalallen mutum mai mutunci. Amma ai mun afuwa, zan yi addu'a. Zan yi addu'a. In duk da ya bugo ki ce ban gama addu'an ba, ina dai ta yin roƙon Allah.
Ta ce ma ta yi istikara amma dai da ta
Yawwa, to sai ta gaya mace na roƙi Allah, gaskiya hankali na bai kwanta ba. Kar ki ce ba na son ka, a'a, ba a cewa namiji ba a son ka saboda fitina. Na roƙi Allah, hankali na bai kwanta da abun ba. Duk mai hankali ya san cewa me ba a gamsu da shi ba. To ki je ki istighfari da kika yi ƙaryar sikila, dan kada Allah ya jarabe ki da sikilan ko kuma 'ya'yanki. Wallahu ta'ala alam, Allah ganar da mu.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salisu Muhammad Nasir Taraba da kuma Ahmad Ibrahim Muhammad. Kuma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku ta group na WhatsApp na Malama Hafsat. Sannan kuma za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku ta kan shafin Facebook Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da TikTok shi ma Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, ko ta page ɗin Injiniya Abdullahi Adam Musa a Facebook da TikTok. Kuma kada ku manta za ku iya turo da saƙon dai a kan lambar waya kamar haka: 08098459565, saƙon karta kwana ko kuma WhatsApp insha Allah. To in Allah ya yarda sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Malam zai rufe mana addu'a da wanda suke turo da addu'o'i da wanda suke kallon mu kai tsaye, da Allah ya biya musu buƙatunsu, Allah ya amsa mana.
To jama'a, duk wanda ya turo mana da takarda ko saƙo na buƙatar addu'a, muna masa addu'a Allah Ubangiji ya biya masa buƙata. Dukkan mu ma nan gaba ɗaya Allah ya biya mana buƙatunmu. Ni ma mai karatun ina da tarin nawa buƙatun, an dai riga ni ne faɗa kawai, amma ina fatan mu tsunduma ciki gaba ɗaya Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ka mana rahama. Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
'Yan uwanmu da suke jihar Sokoto, Kebbi, akwai wata al'umma da ta fito ana ta faman kashe mutane da firgita mutane. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina.
Amin. Amin.
Wannan jihohi namu da suke faman tashin hankali, Allah ya yi musu.
Amin.
Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Duk wanda yake nufin mai fitina a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka fitine shi.
Amin.
Allah, duk wanda ya dame mu ko yake niyyar ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka dame shi.
Amin.
Duk wanda yake niyyar ya jefa mu cikin kunci, cikin matsi da rashin tausayi, Ubangiji Allah ka fara jefa cikin kunci da matsi, ya kasa fahimtar inda zai sa gabansa.
Amin.
Ya Allah, ka ba mu abin da za mu ci duk tsada, ka ba mu abin da za mu sha duk tsada, ka ba mu wadatar da za mu biya wa kanmu buƙata, ya Ubangiji. Ya Allah, ka raba mu talauci. Allah ka raba mu da matsin rayuwa. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin kawukanmu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin iyalanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu. Wanda suke raye, Allah ka sa su cika da imani. Allah ka yi mana arzikin lafiya da za mu bauta maka. Ya Rabbi, cututtukan da suke damun mu, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka warkar da mu. Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka ba su lafiya. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah.
Amin.
Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah.
Amin.
Allah kar ka jarbe mu da talaucin da zai sa mu bar imani gare ka, ya Allah.
Amin.
Ya Allah, duk halin da ake ciki, Allah ka ba mu yadda za mu rayu.
Amin.
Ka rufa mana asiri, ka riko da hannunmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu. Ya Ubangiji, duk abin da za a shirya mana zai kuntata mana, Allah ka rusa wannan al'amari. Ya Allah, duk shirin da za a yi a ƙasar nan zai cutar da talaka, talaka zai shiga matsi, zai wahala, ya Allah kada ka ba su damar yi.
Amin.
Ubangiji, duk wanda yake nufin mu da tada mana hankali a wannan ƙasa Najeriya, Allah, Allah, Allah ka bar shi ya huta. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka kwantar mana da hankali.
Amin.
Waɗanda suke damun mu daga ƙasashen waje, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka dame su suma.
Amin.
Allah ka sa musu firgici.
Amin.
Allah ka ci gaba da riƙe ƙasar nan a matsayin ƙasa ɗaya.
Amin.
Ka ci gaba da kulawa da arzikinmu, ka ci gaba da kulawa da kasuwancinmu, ka ci gaba da kulawa da shugabanninmu, ka ƙara musu tsoron Allah, ka ƙara musu tausayi, ka ƙara musu jin ƙai, ka ƙara musu tunani, ka ƙara musu sani ya kamata.
Amin.
Halin da ƙasar nan take ciki marar daɗi, ya Ubangiji kai mana maganin wannan larura.
Amin.
Halin da wannan ƙasa take ciki marar daɗi, ya Allah ka yaye mana wannan bala'i.
Amin.
Ya Allah, mutane suna kuka, ya Allah mutane suna kokawa, ya Allah mutane suna kokawa. Allah, Allah, la tu'akhidna bima fa'ala subha'u minna.
Amin.
Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu ke aikatawa. Ubangiji Allah ka duba halin mu ba dan halin mu ka yaye mana.
Amin.
Allah ka duba yanayin da muke ciki, Allah ka yaye mana. Allah tsadar da ake ciki, matsin da ake ciki, fatarar da ake ciki, ya Ubangiji Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abin sha, Allah ka ba mu sutura.
Amin.
Ya Allah ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu ci, ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu sha, ka sa mu fi ƙarfin abin hawan da za mu rayu. Ya Ubangiji ka sa mu ƙarfin suturar da za mu saka.
Amin.
Ya Allah ka suturta mu, Allah kada ka kunyata mu, Allah kada ka tozarta mu.
Amin.
Ya Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni, Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni, Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni, ka sa musu tausayin talakawa, ka sa musu jin ƙayin talakawa, Allah ka sa musu kishin samar da zaman lafiya a ƙasar nan.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka rangwanta mana, Allah ka inganta kasuwancinmu, Allah ka inganta damanarmu, Allah ka inganta ayyukanmu na gwamnati.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ka inganta ayyukanmu na gwamnati, Allah ka inganta sana'o'inmu, Allah ka inganta sana'o'inmu, Allah ka ba mu rayuwa mai daɗi, Allah ka ba mu rayuwa mai inganci, Allah kar ka bar mu cikin wahala, Allah kar ka bar mu cikin matsi, Allah kar ka bar mu cikin kunci, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allahumma aslih lana halana, Allahumma aslih lana ahwalana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قولنا وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قولنا وعمل.
Amin.
اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين.
Amin.
يا رب احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين، يا رب احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين.
Amin.
Akwai yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan ƙasa, Sheikh Dr. Abdulsalam Shisu, Ba shi da lafiya, yana kwance a ƙasar Misra, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Da sauran malamanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Da iyayenmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.